Records.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Eh, wanda ya bani yau shi ya ban jiya, gobe ta zo ga shi zana je, shi ke bani dama na tsara yabo da kiɗa a makon gwaje. Da in nai iya gida za a ji yau kuma har ƙasashen waje, ba dan na iya ba ne Allah du a cikin lumanar ka ce. A cikin lumanar ka ce, du a cikin lumanar ka ce. Allah kai salatu kan girma kuma yarda ta ƙare ga su masu tafi da ruyi kan bayi gun a ala su sadar da su. Kun fauƙal muƙam wanda rai da jiki fansa na yi mai da su, sa a sahabu sa ali shurafa'u kasa su zuri'arsa ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Allah sa da ummul wara maulati sayyida Fadima, da Shak Tijjani katimul wulayatu wanda ya bani gurbin zama, da Asinigali gausul haqiqatu wanda silarsa muka tsindima cikin halalar muhabba da shauki, gashi a yanzu mun yo fice. Mun yo fice, gashi a yanzu mun yo fice. Maulana Aba Al'amin mai jar ƙasa mu muridanka ne, tarbiyyar ka tayo tsiro a jikinmu a zahiri bayyane, da fa'i dai muke ƙara nema mai jalabin da zai dangane, har ƙarshen mu Allah ka yi mana amsawa lumanar ka ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Annabi ne masoyinka ne Allah shaida a ba Zainaba, ban san wanda zan yi wasan da ya kai na gwada da ƙaunar ka ba, dan ita ce fardu ainihi a karatu ne fa aka rarraba, so ne zai saka ai biyayya babu abun da zan fayyace. Eh, zan fayyace, babu abun da zan fayyace. Ni annabi san kashi aka ɗauka aka kage ni na tabbata, aka yi ruhi aka yi jasadi na aiki na aka yi ya fita. In ka kira ni so za na amsa suna na aka ambata, tunda na samu ni ban da aiki inda akwai shi hidimar ka ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Ni wallahi ƙarshen muradi na shine fana'i da kai, in zama kai a ruhi da siffa in aka ganni sai aka kai. Ƙarfin kashe fata ya sa in an zo mini a gana da kai, ka ɗauke hijabukan zahiri da na gaibu da dukkanin tarkace. Dukkanin tarkace, dukkanin tarkace. Ai idan matsayi ake yin batu Allah ɗaya ne gaban shugaba, in kyawun zubin zahiri ne wanda ya yi shi ma ya yaba, in kyawun ɗabi'u ake zance kuffari sun ce a ba wa wanda ya zo a farko da ƙarshe komai nasa an killace.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Ai in na tuno da kyan nan daɗewa nake cikin wani tafakkuri, sai na zuba na kwashe na tara kuma na raba kamar mai bari. Wannan ne yasa na yi wa mai jazabar kyan shugaba uziri, na gano kyan da Allah yawa annabi Yusuf lumanarsa ce. Ai lumanar ka ce manzan Allah lumanar ka ce. Ai dole na zage dantse na ma hidima dan banda tamkar ya kai, komai in ya zo mun Rasulallahi ka sa ya kare a kai. Duk wata martaba da girma Allah ya tattara ne ga kai, jin kai tausayi da kyauta da amana su kwa siffar ka ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Hidimar ce take ƙara canza mun siffa na koma kamar yaro kankani wanda baya gane goma ko biyar. Abokaina suna ƙoƙarin shawo kaina su shawo da ƙyar, to tsarkake zuciyar ya Rasulallah ka ɗauke duk tarkace. Ɗauke duk tarkace, annabi shafa duk tarkace. Kullum zuciya tana bujiro min da abubuwan kyalkyali, wata ran ma ta dinga nunan siffar da take da jan hankali. Annabi barnukan tafarkin ka na bar kallon su ya adali, ta faɗar ka dauman na saitu akan hanyar da aka tsaftace.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Ni dama na zam tufafin da kake sawa a yayin fita, ko siddin jikin taguwar ka ilahu yayi ni ma na Ruwan shanka in shiga bakin nan da aka killata, mai furci da furcin ilahu cikin muryar da aka tsaftace. Muryar da aka tsaftace, muryar da aka tsaftace. Annabi, karɓi duk rayuwata yadda ka so da ita sarrafa, kai mun kwalliya da ƙaunar ka kamun dafa'i da bargon rufa. In shafe ganin na iya ko masu faɗi na mun zurfafa, annabi ban abin da zan sha in warke tun da na haukace.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Babu abin da zan kwallafawa rai in ma ka ban naka ne, dan wallahi zan mai da shi layin hidima da begen ka ne. Duk wani arzikin duniya a gurin ka ilahu ya dangane, ba mu ya zama a hannunmu domin wannan zuciyar taka ce, wannan zuciyar taka ce, manzan Allah ai taka. Ya Allah, karkaban ci gaban nan irin na mayaƙan rijiya, a zahiri ina ci gaban amma kuma baɗini na riya. Samin ikilasi saboda mukamin katimul anbiya, bi da gani da motsi su zam a cikinka ya zam da sunai fice.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Banda abin tunani a kullum sai ya zan yi in zo ga kai rauda, in kirari gaban ka cikin ladabi in kaskan da kai. In ji furcin ka kace da ni sha'ir, wallahi na san da kai, ko ruhi ba zai ƙara motsawa ba kamun a falalar ka ce, kamun a falalar ka ce, eh falalar ka ce. In kuma na gaza sanya sirrin nan na da na mu gana da kai, ko da ɗarfatan kar ka kubce mun ba na shuhudi da kai. Komai zan yi kai zaka mun izinin yi, kar na saba da kai, ko da gun zamana da tashi annabi sai abin da ka ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
Sai ka bani tawadu'un nan na kumfa ya kuni na daina jin na isa, kai mun shimfiɗar ɗaukaka bututun arziki na fasa. Ƙarshen rayuwa ta ya zam yardar ka, gudun da na ya isa. Annabi in ka so yanzu ne don kumfa ya kuni baiwar ka ce, kumfa ya kuni baiwar ka ce, kumfa ya kuni baiwar ka. Ai idan muka tabbata gunka komai za a yi sai mu gane da mu, in muka yarda zancen ka to Allah ma sai ya manta da mu. Duk wasu cutukan zamani da bala'ai sai a watsa da mu. Allah al'umar shugaba ne mu, rahamar ka kuma tasa ce.
Soyayya mafi soyuwa a cikin raina ta annabi ce.
A nan zan dakatar da baitocin annabi, karɓi dan Fadima, ƙaran arzikin zama da masoyanka na samu gurbin zama. Banda abun faɗi yanda duk kai to wallahi na sallama. Suna na Abubakar Idris, sha'ir dai da shi na fice, sha'ir dai da shi na fice, sha'iri da shi na fice.